Khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Ta'ala ya halicci sammai da ƙasa, wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, sannan ya sanya duhu da haske. Wallazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Amma wanda su kafircewa Allah tabaraka wa ta'ala suna hada Allah da wani, bacin Allah shine ya halitta, ya halicci haske, ya halicci duhu, ya halicci wannan sama da ƙasa, amma sai kaga mutane suna daidaita Allah wajen bauta. Wa wallazi khalaqakum min tinin thumma qada ajala. Asalin mutane daga tin, yumbu, tabo, thumma qada ajalan, bacin mun rayu sai ba mu na lokaci na mutuwa. Wa ajalun musamman inda, wani lokaci na musamman gare shi shine lokacin da za a tashi. Ya halicce mu, ya ba mu dama muka rayu, ya ɗauki ranmu, sannan zai tashe mu. Ahibbati fillah, wannan ayoyi a gurguje suna magana akan wannan rayuwa tamu. Hakika lokaci na tafiya, rayuwa tana tafiya yadda ka san girgije, nan da nan ya taso, nan da nan ya tafi. Ko mu sani cewa yadda lokacin da ke tafiya haka hisabi zai zo, gwargwadon yadda na yi aiki, gwargwadon ƙwaya komai ya Allah zai mana hisabi. Allah ka mana hisabi mai sauƙi. Hakika duk wata daƙiƙa, duk wata sa'a, duk wani ranaku da satattaki da watanni da shekaru, dukkaninsu in ka haɗa su suna magana ne akan rayuwa. A cikinsu muke rayuwa, a cikinsu muke cin abin da za mu ci, mu sha abin da za mu sha, mu canza rayuwa, mu samu farin ciki, mu samu baƙin ciki. To wannan rayuwar in ka haɗa ta, ita ce take yin tarihi. Tarihi menene shi? Wani littafi ne wanda ke ba mu labarin abubuwan da suka yi wakana a rayuwa, ko suka wakana ko za su wakana. Da daga labarin al'ummomi da ƙabilu da jama'u, mutum ɗayaku ko kuma jama'u da yawa. Labaran nan wanda za mu ɗauke su daga ciki, in ma samun ci gaba ko rashin ci gaba, ko samun nasara ko rashin nasara, ko ɗaukaka kalmar la ilaha illallah ko kuma sakaci ga musulmi. Wannan da ire-iren su ne tarihi. Kamar yadda suke cewa alhadiru ibnul madi, yau ɗan jiya ne, inda ba dan jiya ba mu samu yau ba. Almustaqbal ibnul hadir, gobe kuma ɗan yau ne, inda ba dan yau ba mu samu gobe ba. To ashe haka suke tafiya tare, shine sai kinsu da suna jiya da yau da gobe. Idan mutum bai kula da wannan ba, hakika zai hasara a bisa wannan, saboda shine matakin rayuwa. Ka tuna jiya baka nan, jiya bana nan, yau kuma ga ina nan, gobe bana nan. Sai mutum ya tuna jiya rahama Allah ce ta kawo shi yau, kuma gobe bai san me zai wakana ba, ya kyautata wannan goban. Allah ka sa mu dace. Wannan juma'a ita ce juma'a ta farko a wannan shekara ta Gregoria, wanda wannan suna Gregoria suna ne da aka jingina wani baba Pope kenan na 13, Gregorius, wanda shine canza wannan tsari na lissafi ya koma wannan tsari, ba tsari na musulunci ba. Amma sai ga abin mamaki, musulmi yana yi wa ɗan uwansa musulmi tahni'a, murna da sabon shekara. Masu hikima suke cewa duk mutumin da kaga yana murna a sabon shekara ta zo, to wannan shekarar ta wuce bata kyau ba. Gaya maka yake bai ji daɗin ta ba. Mu za mu ce alhamdulillah. Alhamdulillah. An sallam ya kasance duk al'amuransa alkhairi ne, yana yin gode wa Allah. Kana yahmudullah fi kulli ahyanihi, yana gode wa Allah akan dukkan ayyukansa sallallahu alaihi wasallam. Idan bata kyau ba, wa'azi ne, mutum ya ɗauki wa'azin ya gyara abin da ya kuskure a ciki. Idan abu ya kyau, ka gode wa Allah. Wannan shine halin mumini. Ahibati fillah, akwai abubuwa da dama sun afku a shekarar ta shuɗe, abubuwa masu ɗimbin yawa wanda littafi ma sai kasa rubuta su. Amma zan so ne magana akan abubuwa guda biyu manya-manya wanda su ma a bisa gaggawa saboda lokaci ya tafi. Al'amari na farko, sai da kai hari a ƙasar Gaza. Duk mutumin da yake da kishi musulmi, abin da yake faruwa a ƙasar Palestine da Gaza zai bakanta masa rai, zai zubar da hawaye. To amma kai ka ce musulmi suna bacci. Abin da ake tsara shi a ƙasar Gaza an tsara tun shekaru masu ɗimbin yawa, kuma ana tabbatar da shi. Ba wani sarki balarabe, ba wani sarki musulmi da zai canja shi. Saboda me? Kanmu a rowatse, tunaninmu a rarrabe, manufanmu daban-daban.
Kowa so yake ci ya sha ya kwanta, ba Allah aka nema ba. Kamar siyasar Nigeria, abin takaici, abin kunya, kaga siyasa ba a neman Allah a ciki. Bacin Allah shi yake bada mulkin nan. Sai ga mutum ya tashi ya ce mulki Allah ne ya bashi, amma baya tuna Allah sosai. Sai Allah ya jarrabe shi, sai kuma ya tafi masallaci, sai tuna Allah. Tuntuni ka manta da Allah. Wannan abin kunya ne. Allah gyara mana malamanmu, Allah gyara mana 'yan siyasanmu, Allah gyara wannan ƙasa. A gurguje, ahibbati fillah, daga cikin bala'in da muke ciki shine a rarraba ƙasar Larabawa, a karkasa ta yadda aka yi Libya ba haɗin kai, yadda aka yi Sudan aka raba ta, gashi yanzu so ake a raba Somali, an raba ta, so ake a raba Yaman, an raba ta, sai ina? Sai Saudiya. Daman nan ne hadafin. Idan aka raba kan Saudiya, za mu je aikin hajji da umra hankali a kwance? Ba zai yiwu ba. Ko da rigima za a yi kan wane ne zai ƙwace Makka, wane zai ƙwace Madina. Idan aka samu sarki ɗaya ya ƙwace Makka, ɗaya ya ƙwace Madina, kaga sai ka yi fasfo in za ka je ɗaya garin, sai ka yi biza in za ka shiga ɗaya garin. Babu kwanciyar hankali. Kuma daman so suke a rage wannan guri ƙarfi. Amma mu kuma har yanzu ba mu gane ba, Laraba mu har yanzu ba su gane ba. Ana amfani da su, ana dukan 'yan uwanmu. Inda a ce mun gane, bai kamata dukan da ake wa Falastinawa Laraba su shiru ba. Kamata su yi na shugabansu Malik Faisal da yake cewa lallai bai sake sayarwa da Turawa mai ba. A bisa wannan kukan kuran da yi yasa a kashe shi, mutu shahidi. Saboda ya ce ba zai sake ba wa Turawa mai ba, aka turo ɗan gidan sarauta ya kashe shi da bindiga. Saboda me? Saboda a taɓa masran Nabi sallallahu alaihi wasallam, an taɓa musulunci. An taɓa musulunci. Bisa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware sura mai zaman kanta, suratul mai Al-Isra. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawla. Wa darajar wannan guri. Abu na biyu a gurguje, ahibbati fillah, harin da America ta kawo Nigeria. Ina mamaki a ce America ta kawo hari Nigeria. A ce America ta kawo hari daular Sokoto. Shine abin da ya kamata a faɗa. Ta rasa inda za ta kai hari sai Sokoto da kuma ƙasar Ilori, ƙasar inda take daula ta daular Islamiyya, ta Usmaniyya, ta jihadi. Shine irin yadda Turawa da suka zo ƙasar Falastinawa suka tarar da kabarin Salahuddin Ayyubi, wanda ya raraka su, ya fata-fata da Crusaders masu sa gicciye ja a ƙirjinsu, don su ɗaiɗaita duniyar Laraba gaba ki ɗaya. Da suka wuce kawo kan kabarinsa, suka ce masa, "Da jiya kai ne shugaba, yanzu kana ina da za ka kore mu?" Wulaƙanci ne wannan, a kan kabarin mutum a gaya masa magana. Ka rasa inda za ka kai hari wajen ISIS in akwai su, da ISWAP in akwai su, bacin ka san inda suke, sai ka yi ɓatan kai, ka kai hari Sokoto, wani sa'in ma a gona aka kai, a Ilorin, a gidan wasu mutane. To wannan duk makirci ne na siyasa, amma ana cutar addini muna bacci. Ahibbati fillah, shiru a abin da yake da muhimmanci babban laifi ne. It's a great offense mutum ya yi shiru akan abin da yake da muhimmanci, yake da alaka da rayuwar ɗan adam, musamman rayuwar mu ta Nigeria. Yanzu rayuwar mu ta Nigeria ta muke so muke mu miƙe, mu iya tafiya mu miƙe. Tuntuni aka gurgurta mu, muka yi irin zaman gurguwan nan, muka yi harɗe. To yanzu mun fara tashi, mun fara tatata, muna so komai ya sauƙi. Sai a zo a ce za a ƙirƙiro rikici. Muna kashe Kiristoci, muna ruguza cocina, muna genocide na Christianity a Nigeria. Wannan tatsuniya ce da ƙarya, ahibbati fillah. A taƙaice, abin da za mu ɗauka a cikin irin wannan lamari, zan ba da misali irin shirin da yake jawo wa al'umma da na sani. Akwai wata ƙasa wanda kuwa mutane da ba santa ba, sunanta Arabistan. Kusa take da Iran, kusa take da Iraki da Kuwait. Ƙasa ce ta Ahwaziyya, ta Larabawa. Suna da mai, suna da gurare mai ban sha'awa wanda mutum zai je ya gane wa idansa, da ji daɗin gani, saboda mai Allah ya ba su ruwa mai kyau da ruwan sama da kuma kayan jin daɗi na rayuwa. Masarautar Ingila, wacce yanzu America ta maye gurbinta, a 1925 ta ga cewa wannan ƙasa a batta ta Laraba ta sake fitowa za ta zama mata matsala. Me suke yi kullum? Su ƙirƙiro mutum sai su bashi abokin gabansa. So suke wannan Gulf ɗin, Persian Gulf ɗin da ake kira shi Persian Gulf, ya zama cewa na ina ne? Na Iran. An takura Larabawa.
Sai kasance sun ƙulla ƙulleleniya, aka kama shugaban wannan guri, shine Khaz'al Al-Kunti. Wannan bawan Allah suka kira shi da cin abinci, daga cin abincin na aka sa shi a kurkuku, da kurkuku shike ba ji labarinsa ba. Aka hana kiran sallah da Larabci, aka hana magana da Larabci, sai dai da yaren Farisanci. Aka hana makarantu na addinin Musulunci Larabci. Da ƙarshe aka goge sunan Arabistan daga map. Da akwai sunan a cikin map, in ka duba za ka gan shi da sunan garin, yanzu babu shi ko ɗaya. Laraba suka yi shiru, suka yi shiru, har yanzu ba su yi magana ba. Irin wannan shi jawo aka samu Yaman an raba ta gida biyu ko gida uku, Somalia an raba ta gida biyu, Sudan ma an raba ta, Libya ma ta rabu, Suriya ce kadai ta so ta rabu, Allah ya dada ita, Allah ka daman da ita. To wannan duk laifin suwaye? Shiru idan an yi laifi. Abubuwan da ake a Najeriya bai kamata a yi shiru ba idan an yi laifi. Ya kamata masana wanda ba sa jin tsoro su yi magana. Mai jin tsoro Allah ya ga zuciyarsa yana jin tsoro, amma mara jin tsoro tashi magana ya ga al'umma abin da yake faruwa. Idan ya kasance ana kai hari, ana samun gonakai, ana samun hanyoyi da gidajen da babu kowa, wata nan ina za a je? Masallatai. Sai a ba mu haƙuri, Allah kiyaye wannan masallaci namu. Dama an ce ba san America, sai ka ji drum ya faɗo. Insha Allah mu za mu yi shahada bi idnillah, za mu yi shahada insha Allah, bi izzi azizin wa bi dhilli dhalil. To amma sai ce kuskure aka yi, jirgin ne abin bai kullu sosai ba, bom din ya faɗo, ya za a yi? Sai a ba da diyya. So a suka yi shiru shugabanninmu 'yan siyasa. Yasa ni shawarar da nake so na bayar, wallahi wannan lokaci, wannan shekara ta siyasa, ya kamata mu duba mu ga waye dace a zaɓa. Idan ba mu duba ba, mumini ba a harbin sa a rami ɗaya sau nawa? So biyu. Mu an harbe mu sau miliyan, mu sha a harbe mu, mu sha magani, a harbe mu sha magani, kullum harbin mu ake. To wallahi Najeriya in mu taso ba, wa'annan shugabanni sun bari an kai mana harbi, an hare mu, America ta kawo, nan gaba me za a yi? Sai a bata mai base. America a bata matattara ta zauna a Nigeria, ta kwaci mulkin mallaka ne bikin. Duk inda America ta zo ba sa kawo alkhairi. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Masu mulki azzalimai in samu ƙasa suka shiga cikin ta, me suke yi? Banna suke yi. Wa ja'alu a'izzata ahliha adilla. Su sanya madaukakanta, malamanta, masu arzikinta, mutanen arziki, su mai da su kaskantattu. Wa kadhalika yaf'alun, haka suke aikatawa. To kada mu yadda America a bata base, kada mu yadda makarrabanta a bata base, kada mu yadda Isra'ila ta samu guri a Nigeria, kada mu yadda Faranshi a bata wani aiki na harkar kulawa da haraji a Nigeria. Masu ilimin mu, me amfanin mutanen suka je ƙasar Turai suka yi turanci? Me amfanin suka karanta ilimin banki a ƙasar Turai? Duk sun dawo mana, amma baka jin ana magana. Wallahi tallahi wannan yaƙin so ake a gama da mu baki ɗaya. A yi batibila zan ba da misali na ƙarshe, ai mu afuwa. Wannan abin na ci min, yana ci min rai ko da yaushe, ina sa mu kamar zan hawaye. Yanzu da ya ka ji mace ta haifi 'ya'ya 10, da ya ka ji mace ta haifi 'ya'ya 12, 13, takwas ita ce ƙarshe ta yi ƙoƙari, in ka duba za gabata zuwa asibiti. Amma duk matar da ake kai ta asibiti tana zuwa ana dankara mata allurorin nan, ana dankara mata wani tablet ɗin, sai ga haihuwa ɗaya ta biyu sai a ce ɗan yayi haka ya zauna. Kawai an yi wa yaro allura yadda yaro zai samu rauni ba zai iya fitowa ba, sai zaman da baro a cikin babarsa. Ya za a yi fito? Ba zai fito ba. Sai a ce kar ta mutu, sai a tsorata ta, ya za a yi? Sai a farɗe ta. Ana farɗe ta, me ya faru? Wajen farɗewa za a ga al'aurata, wanda bai halatta su ga al'aurata sun ga al'auran matarka. Kamar tsirara za a yi mata. Cin mutunci na farko kenan. Na biyu, a ɗinke, sannan a dankara mata allurori da magunguna. Haihuwa ta biyu ta yi ta haihu. Na uku sai a ce ya sake zama har ila yau, sai da a fito da shi. Sai ga ƙarshe an zo saboda yankan nan an haƙura, ‘ya'ya huɗu, ‘ya'ya uku, biyar an tsaya. An kashe mu da magunguna, an kashe mu da CS, ko doktocinmu Hausawa Musulmi su suke dagewa ai CS ya fi sauƙi a mata CS. An hana mu haihuwa. Banda 'yan Boko Haram da aka aiko mana suna ta mana da bau, banda 'yan kidnappers, sannan da abubuwan da ake so a haɗa mu yaƙi tsakaninmu, junanmu da junanmu. Abin takaici, Ahlus Sunna da ɗan ɗariƙa suna rikici. Abin kunya.
Bacin abokan gaban ku suna nan sun muku da kura da damusa suna kallon ku. Kuna yaƙin kanku da kanku. 'Yan siyasa, abin kunya, kuna rikici, bacin ga America ga Faranshi sun ca a kanku. Kun rasa da za ku yi. 'Yan siyasa, ku komo Allah, ku riƙe Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya muku maganin wannan matsalolin wallahi. Amma da kunya. Allah shirye mu, Allah gyara wannan ƙasa tamu, Allah ya taimaki wannan addini, Allah ka taimaki musulmi gaba ki da. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.